Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi na marubuciya Balkisu Ibrahim, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda sai dai cikin sauƙi suka ɗauki lambarsa da Minal ce kawai ta santa, saboda kuma ta yi saurin kama shi idan har yana cin amanarta. Ya sa ta ba shi layin tare da shimfiɗa masa dokoki tun da suka dawo, bai Musa mata ba a lokacin. Ya ce ya ji ya kuma gani. Kowaccensu ta yi saving number a wayarta, sauran aiki kuma Abu ne zai ƙarasa musu. Abu ne zai ƙarasa musu insha Allahu. Ba su ga Basiru ba sai ranar dinner. Yana nane da Minal da ta hana shi rawar gaban hantsi, ga shi kyawunsa da gayun da ya yi, ya bala'in tafiya da 'yan matan wajen. Zaune suke a teburi ɗaya shi da Abu da Minal ɗin, sai su Suhailat da ke can bayansu, saboda kowacce kujera mutum huɗu ce. Kasantuwar Minal ba ta da buƙatar kowa tare da su ya sa suke zaune su uku. Zulfa da ke chatting da Abu ta turo masa wani sabon saƙo. Martani ya maida mata yana gyara zamansa. Minal ce ta ja hannun Basiru suka miƙe saboda ita ce take so ta fara ma amarya da ango da suka taso liƙi. Abu ya saurin janye wayar Basiru da ke a saman tebur a ajiye. Ko da Basiru ya laluba bai ji wayar ba, sai kawai ya bi Minal gudun kar ta dizga shi. Ga Zulfa da tun ɗazun idonsa ya sauka a kanta. Ya sha matuƙar mamakin ganinta, dama kawai yake son samu ya ji me ya kawo ta wajen. Tana da alaƙa da su Minal ne ko kuwa don shi ta zo? Cikin dabara Abu ya miƙa ma Lubna wayar ta baya don ita ce a kusa da shi. Sauri-sauri suka yi duk abin da suke buƙata da wayar, sun yi kwafi ɗin abubuwa da dama na ciki. Sannan suka loda masa hotunan 'yan mata har da wanda ya yi da wasu 'yan matan da Abu ne ya yi ta jan ra'ayinsa suke yi. Amma sai ba ya yarda a sa a wayarsa sai iya na 'yan matan kawai. Gaba ɗaya Abu ya rikice ganin Basiru da Minal sun gama sun doshi hanyar dawowa. Ya zunguri Lubna da ita ma take ta yarfa hannu saboda abin da suke kwafi ɗin bai gama shiga ba. Har sun zauna Basiru na laluben wayarsa sai MC ya kuma kiran sunan Minal. Hakan ya sa ta kuma miƙewa tare da kama hannunsa suka koma. Ajiyar zuciya Abu ya sauke, haka ma su Suhailat. Ba wai don suna jin tsoro ba ne, sai dai sun fi so komai su bi sa ta siyasa sai ya fi shigar Basiru. Tunda shi ma hakan ya yi musu. Bayan sun gama wayar suka goge da handkerchief, a haka Abu ya amsa shi ma ya je wajen rawar cikin hikima ya jefa ma Basiru wayarsa a aljihu. Yadda ba kowa ya san da ɗaurin auren ba, sai ga mutane sun ɗan taru, musamman ma da su Anty Ummi suka ƙaraso. Sai gidan ya sake ‘yar cika. Gaba ɗaya sai Ummu ta ji ta takura, musamman da Aziza ta zo suka saka ta gaba ita da Bili. Dan tsaf Bili ta zayyane ma Aziza abin da ta gani har ma da sharri ta ƙara. Tun Ummu na tanka musu har ta tsare su. Ko da su Anisa suka zo wai gaida ta, bata nuna musu komai ba, sai dai kuma bata wani sake musu ba sosai. Hakan sai ya ƙara mata kwarjini a idonsu har ma zukatansu suke jin shakkarta. A ransu kam ƙiyastawa suke yayansu ya samu daidai shi. Inda a da ne wani ya ce musu Ummu Kulsum 'yar aikin gidansu za ta koma haka, sai sun ƙaryata. Su da ma suka tashi a birni cikin gatan da wayewar da suke ji da ita duk sai suka raina kansu a gabanta. Don ita wayewar tata mai aji ce, ba wani rawar kai ko shirmen rashin tarbiyya da rashin wayo. Komai nata a natse yake. Takan girmama addininta da al'adarta ko da a magana ne fiye da wayewar da mutane ke ɗauka 'yan boko ke da ita. Suna ta zuba hira da su Bili amma ta share kowa tana ta danne-danne a laptop ɗin Yaya Zaid da ta amso tana wani bincike. In har ba wani ne ya ambaci sunanta a ɗakin ba da sigar tambaya ba ta ko kallon su. Shi ma sai ta zaɓi wanda ta ga za ta iya amsawa. Wani kam sai dai ta yi murmushi kawai. Wani kam sai dai ta yi murmushi kawai ta ɗauke kanta. Sun ɗan yi hotuna a waya zuwa gab da magariba kowa ya kama gabansa. Sai gidan ya yi tsit, don Aziza ma ƙin zama ta yi wai ita kunyar surukai. Sai yau Ummu Kulsum take jin zancen ashe Yaya Zaid Aziza zai aura. Kuma da ƙulla maganar bai gaza wata 2 da wasu satuttuka ba. Gab da za a kai kuɗin nan ne ma hakan ta faru. Ko lokacin da Aman ya bayyana kanshi da fuskar A. Wahid, ashe kuɗin Zaid gidansu Aziza aka kai su. Zaid kuma shi ya zaɓi a ɓoye ma Ummu Kulsum wannan zance bisa ga wani dalilinsa can.
Shi ya sa ba ta taɓa sani ba sai sosai ta ji daɗin wannan haɗin, ko ba komai wani zumuncin mai ƙarfi ya kuma ƙulluwa tsakanin dangin mahaifiyarta da na mahaifinta. Washegari, a yau suka yi niyyar komawa, amma sai Abba ya hana a kan wani dalili. Ya ce su bari sai gobe Lahadi sai su koma tunda dai babu makaranta. Wannan dalili ne ya saka su Ummu Kulsum shan barcinsu suka ƙoshi har tashin hantsi. Ummu Kulsum ce ta fara farkawa, gidan tsit babu wata hayaniya. Dama sun san Abba da Attahir da Zaid za su je wajen wani ɗaurin aure. Ummi da Maman Ahmad kuwa sun fita karɓo kayan gyaran jiki da Ummi ke son su Ummu Kulsum su fara idan sun koma Lagos. Hakan ya sa daga Bili sai Ummu Kulsum kawai a gidan. Sai kusan ƙarfe 1 su Ummi suka dawo gidan. Lokacin ita ma Bili ta tashi suna kicin suna haɗa abincin rana da 'yar hirarsu. Ummi da ta shigo tana faɗin, "Am, autocina duk kun cika mana gidan da ƙamshi." Dariya suka yi suna juyowa, duk suka zo suka rungume ta suna mata sannu da zuwa. Sai da ta buɗe komai ta ga me suke girkawa sannan ta fita don ta watsa ruwa. Ummi na fita Maman Ahmad ta shigo, dama kunyar Ummi ta sa ta maƙalewa. Habawa yara, ina can ina tattalin yadda za a shirya ku, amma na dawo ko ɗan ruwa ba ku kawo min ba. Dariya duk suka yi, Bili ta ce, "Anty, wai don Allah ina kuka je?" "Gidan wata hajiya ce wallahi." Kai kai, angunan nan za su more fa, yara ina tausaya muku. Kafin su ba ta amsa Yaya Zaid ya shigo, sannu da zuwa suka yi masa, ya amsa yana buɗe firij. Ya ɗauki ruwa da faɗin, "Wai don Allah ba ku gama abinci ba? Allah yunwa nake ji." Cikin tsokana Ummu ta ce, "To fa, Yaya Zaid, ku da kuka je kuka ciyo kajin ɗaurin aure, kajin wahala ba. Wani fa ƙauye ne can Abba ya kai mu, ni ban ma san meye dangantakarsu ba. Ko ruwa ban sha ba har muka taho. Gara ma Amir da Yaya Attahir sun sha fura don su dama mayunta ne." "Oh, wai har da Yaya Amir kuka je?" cewar Bili. "Eh, har ma da Dad da Yaya Aman da Bassam fa." To to to, Allah ya sanya alkhairi. Amin dai, amma fa na ci dariya, kun ga angon kuwa? Allah Bassam ya girme sa sosai, bai wuce 20 years ba. Maman Ahmad ta ce, "20 years ba, kai Zaid ban da sharri." "Wallahi babu wani sharri Anty Hafsat, bara ki ga hotonsa." Wayarsa ya zaro ya miƙa musu, bayan ya lalubo hoton sai mamaki suke yi. Amma ban da Ummu Kulsum da ta yi murmushi kawai, don ita wannan ai ba sabon abu ba ne a wajenta. Garinsu har 'yan 18 yi ma aure ake, kuma maza. Ranar dai yini suka yi a gida suna shan hira hankali kwance. Sai washegari da yamma suka koma Lagos tare da tarin kayan gyaran jiki da Ummi ta haɗa su da shi. Sai maganin sanyi da a ganinta shi ne mafi mahimmanci a gare su. Gara ma Ummu Kulsum ita an ce ta fara shan wasu kayan ƙarin ni'ima da na matsewa. Don ita Ummi duk zatonta Ummu ta san komai tunda dai an kai ta gidan miji. Sai dai ko da suka dawo sai Maman Ahmad bata bata ba, don ta san ita dai yanda Ummu Kulsum ta rayu a gidan Aman a wancan zaman. Su Ummu Kulsum ba tare suka dawo da Aman ba, shi sai safiyar Litinin ya dawo saboda wani uzuri da ya tsaida sa na zuwa Ajuwa. Washegarin Litinin da wuri Ummu Kulsum ta yi shirin makaranta, tea kawai ta sha a tsaitsaye. Shi ma sai da Maman Ahmad ta yi mata jan ido. Tana gama sha ta miƙe ta tattara kayan domin tafiya. Sanye take da doguwar riga ja mai taushi, rigar roba ce don haka ta ɗan kama jikinta amma ba sosai ba. Sai dai saboda kasantuwarta mace mai cikar halittar jiki, za a yi saurin fahimtar yadda rigar ta bi jikinta. Gyale baƙi madaidaici ta naɗa a kanta. Maman Ahmad na son mata magana ta canza gyale sai ta shafa'a har Ummu Kulsum ta fice. Abbas ta iske a ƙofar gida Attahir tsaye jikin mota, cike da girmamawa ya gaishe ta. Ita har ma abin ya so ba ta mamaki, sai dai bata ja zancen ba ta yi shirin wuce sa. Antinmu, ai ni ne zan kai ki. Juyowa ta yi tana kallon sa da mamaki kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, "A'a Abbas, na gode wallahi, ka je abinka. Da na fita zan samu taxi." Ganin za ta ci gaba da tafiya ya saurin cewa, "Ai boss ne ya ce a kai ki." Tsaf ta gane wanda yake nufi kuma ta ji shi sarai, amma sai ta share ta yi gaba abinta tamkar ba ta ji ba. Abbas ya rasa yadda zai yi, sai kawai ya zuba mata idanu har ta fara nisa. Cikin nutsuwa take tafiya tamkar yadda ta saba, wai bai mata farin sani ba. Wanda bai mata farin sani ba sai ya ɗauka yanga ce ko salon iya shege, amma sam ba haka ba ne ba. Tun ma ba yanzu ba, wannan shi ne asalin takun tafiyar Ummu Kulsum tun tana Adilau. Tana tafiya tana kallon agogo, fatanta ta fita daga barak ɗin a kan lokaci kawai. Cak ta tsaya, ganin an sha gabanta. Ta ɗago a fusace don son ganin wane ɗan iska ne, don ita ba sakar ma mazan barak ɗin nan fuska take ba. Tsaye yake a ainihin sojansa, da alama daga motsa jiki yake.
Dan sanye yake da kayan training na Adidas farare tas. Fuskar nan a ɗaure babu walwala kamar koyaushe. Duka hannayensa biyu zuba a aljihun wando sai earpiece da ya maƙala a kunne wanda bata san me yake ji ba. Duk da ta ji wani iri sai ta janye idanunta ita ma tana kuma ɗaure fuska. Ta ratsa ta gefensa za ta wuce. Hannunsa da ke cikin wando ya zaro tare da kamo nata ya maido ta gabansa. Yana kuma haɗe fuska. Waige-waige Ummu Kulsum ta fara, babu yawan mutane sosai amma akwai ɗaiɗaikun sojoji irinsa masu fitowa motsa jiki da sanyin safiya. Yanda bai yi magana ba ita ma sai bata tanka ba, sai hannunta da take kici-kicin ƙwacewa. Wani haushi na kuma cika ta. Ga shi yana ta ɓata mata lokaci. Ba na son abin da kake min wallahi, ka sakar min hannu malam. Banza ya yi mata tamkar bai ji ba, bai kuma sake mata hannun ba. Sai da ya shaƙi iska ya fesar sannan ya watsa mata manyan idanun nan nasa masu matuƙar tasiri a gare ta. Ita ma hararsa ta yi ta ɗauke kai. Murya ƙasa ƙasa ya ce, ki koma ki canza waɗannan kayan ko kuma ki fasa zuwa makarantar. Kuma daga yau Abbas zai kai ki ya ɗauko ki. Ya rage naki ki yi yanda na ce ko kuma ki yi naki tsarin. Ya ƙare maganar da sakin hannunta ya gaba abinsa. Ko waiwayenta bai sake yi ba. Harara ta bi bayansa da shi, ita ma ta juya ta ci gaba da tafiyarta ba tare da ta koma ɗin ba. Tana tsaye a hanya don ta samu taxi. Mota ta zo ta tsaya a gabanta, ƙin ɗaga kai ta yi ta kalli motar balle wanda ke a ciki. Ji ta yi kawai an fisge ta an tura ta a motar. Tana niyyar yin ihu ya maida murfin ya rufe ya zagaya mazaunin direba ya zauna. Yana shiga ta buɗe za ta fita, fusgo ta ya maida murfin ya rufe tare da saka lock. Duk yadda ta so haɗiye kukanta ta kasa, sai da hawaye suka silalo mata a kumatu. Hankalinsa da ke kan tuƙi ne ya hana shi ganin kukan da take. Ita kuma ta ƙi kallonsa ta kuma ƙi magana don zuciyarta a maƙoshi take. Har suka isa makaranta babu wanda ya tanka ma ɗan uwansa, kowa ya ɗauke kai ya haɗe fuska. Ko da ya yi fakin sai bai cire lock ɗin ba, hijab ɗin da ke bayan motar ya jawo ya ɗora mata a kan cinya. Cikin kakkausar murya ya ce, wallahi wannan ya zama first and last da zan miki magana ki yi ignoring ɗina. Dan za ki sha wahala ne wallahi, fitar min a mota. Ko kallon inda yake ba ta yi ba ta buɗe ta fice abinta. Shi kuma ya ja motar tare da bula mata ƙura ya bar wajen. Tsaki Ummu Kulsum ta ja tana hararar hijab ɗin. Ta tsani mulkin mallaka a rayuwarta, wallahi ba don furucin Baba a kanta ba, da ba za ta saka ba sai ta ga yadda zai yi. A fili ta ce sai shegen zuciya da faɗin rai kamar kuturu. Hijab ɗin ta warware ta saka kafin ta ƙarasa class. Tun daga wannan rana Abbas ya koma kai ta makaranta don Attahir da kansa ya kira ta. Ya mata faɗa akan hakan ya kuma ja kunnenta akan kayan da za ta ringa fita da su. Dan ya kula ran Aman ya kai ƙololuwar ɓaci da abin da Ummu Kulsum ta yi masa a ranar. Ba komai ya hasala shi ba kuwa sai kishi mai tsanani da ya daɗe da karantar Ajuwa na da shi. Ta bi dukkan shawarar da Attahir kuwa don shi matsayin uba yake a gare ta, sai dai kuma ba ta sake ganin Aman ba tun ranar. Ba ta damu ba don ba buƙatar ganinsa take ba, hankalinta ma gaba ɗaya yana kan exams ɗinta da ya zo gangara. Tana saura kwana 2 ta kammala exams Attahir da Aman suka yi tafiya. Biki ya tashi lafiya, su Suhaila dai ba su kai ga komawa ba sai yau. Target nasu na gaba shine haɗuwar Zulfa da Basiru. Don haka suka sanya Abu duk yadda zai yi ya saka Basiru fitowa gida a yau. Kasancewar suna tare da Minal sai Abu bai wani sha wahala a kan hakan ba. Wajen wani hutawa na 'ya'yan manya suka je, tunda suka shigo Zulfa na kallon su. Tana zaune a rukunin kujeru na can gefe tana danna waya da shan ice cream. Kusan mintuna 10 da shigowarsu ta ga sun nufo ta, ɗauke kai ta yi tamkar ba ta gan su ba. Abu ne ya fara jan kujera ya zauna a wajen yana faɗin, assalamu alaikum 'yan mata, ko za mu iya zama don Allah? Sai da ta ja lokaci kafin ta amsa masa ba tare da ta kalle su ba. Basiru kam uffam bai ce ba, ya ma ɗauke kansa gaba ɗaya, shi ma shi a dole mai aji, mijin 'yar gwamna. Suna zama Zulfa ta miƙe tana tattara kayanta. Da sauri Abu ya ce, haba 'yan mata, ya za ki gudu? Ko mun takura ki ne? Kusan haka ta faɗa cike da yanga da salo. Hakan ne ya saka Basiru ɗagowa ya ga wacce uwar iyan ce. Cikin tsantsar mamaki ya ce, ke? Kallonsa ta ita ma tamkar yanzu ne ta gansa, ta ɗan fiddo ido, oh, wai ku ne? Shi ma Abu sai ya washe baki, la, ashe ma friend ɗinmu ce. Ni ai ban ma gane ki ba, please zauna to. Komawa Zulfa ta yi ta zauna tana wani shegen murmushi musamman da ta ga Basiru ya kafe ta da ido. Haba friend, daga ranar nan kuma sai ki ɓata ɓat. Murmushi ta yi ba tare da ta ce komai ba, hakan ya sa ta kuma burge Basiru. Amma sai ya basar cikin gadara ya ce, ba ni account number naki na maida miki kuɗinki na ranar.
Kallonsa tai tana wani narke murya, "Baby, ai ni duk abin da na ba da ya badu. Ba na taɓa je ka ka dawo, sai dai ka min tukuici da lambar wayarka." Ta faɗa tana zare wayarsa da ke hannunsa. Sosai gabansa ya faɗi don wayar da lambar Minal ce kawai a ciki ta amsa. Kin ga, kawo na baki wannan. Ya magana da kai hannu zai karɓi wayar daga hannunta. Wucewa ta yi tana wani munafikin murmushi. Dan ita kaɗai ta san fassarar kayanta saboda ba ni da muhimmanci ko, to ni wannan ita ce ta fi kwanta min a rai. Dama tana da lambar, sai kawai ta saka tata ta yi save, ta kuma shiga inda ba zai taɓa blocking nata ba. Har da wasu tarkuna ta kafa masa. Dan Zulfa mayya ce a wajen sanin sirrin waya. Wayar ta miƙa masa tana faɗin, "Thanks baby." Bai iya cewa komai ba don shi kam ko motsi ma ya kasa yi. Hirarsu suka ci gaba da yi da Abu kusan awa ɗaya kafin ta yi musu sallama ta tafi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.